Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye. Muna muku lale maraba da marhaban. A yau muna cike da farin ciki kasancewar yanayin da ake ciki na matsin tattalin arziki. Mun zo muku da wani albishir na musamman, musamman ga waɗanda suke amfani da layin Airtel, kuma ina kyautata zaton wanda ba shi da layin Airtel a yau idan ya ji wannan garaɓasar zai garzaya domin neman layinsa. Tsarin nan na Smart Cash. Mimi, layinki na Smart Cash da asusunki na Smart Cash, na ga saƙo kuma ina godiya.
To masha Allah, bari in tafa maka. Gaskiya na ji daɗi da wannan tsari na Airtel da suka kawo na Smart Cash. Kaga zaka iya tura kuɗi daga asusun bankinka zuwa kuma asusun Smart Cash kyauta.
Kyauta za ka tura kuɗi daga asusunka na banki, kuma za a iya tura maka zuwa asusunka na Smart Cash. Kuma duk wani wanda yake da layin waya a Najeriya za ka iya tura masa kuɗi ta wannan tsari na Smart Cash. Abin da muke nema kenan, kowa yana gudun hanyar da zai rage kashe kuɗi. Kuma akwai wani abin da ake na charges, za a iya caza ka kuɗi idan ka tura abu ta USDD, za a ce an cire maka kaza, ₦10, ₦20, ₦30. A wannan tsarin idan ka tura kuɗi ko aka turo maka, baka buƙatar a cire maka ko sisi, abu ne mai sauƙi.
Kuma sannan idan a daɗin hanzari ba gudu ba, kuma daɗin daɗawa, garaɓasa ta musamman ga idan kana da layin Airtel da kuma zaka samu wannan Smart Cash ɗin. Zaka yi abubuwanka, ka tura saƙonninka, ka kuma sai katin decoder da komai da komai ta wannan asusu na Smart Cash.
Lokacin da ake ganin cewa abubuwa sun yi tsada, idan kana ƙoƙarin biyan kuɗin decoder, kila an yi ƙarin kuɗi ne ko wani abu, in ka je ta banki sai an caji kuɗinka ko wani abu, da wannan tsari na Smart Cash, kamar yadda Mimi ta faɗa, za ka iya biya. Sannan idan aka sa kuɗi a account ɗinka na Smart Cash, za ka iya cirewa a ko'ina, baka buƙatar kati. Don haka baka buƙatar a biya a caje ka, wato ƙila ka ce sai na ba da kuɗi a banki an bani card ko kuma ATM card. A'a, wannan baka buƙatar kati. Duk inda ka je idan ka sami Smart Cash agent za a cire maka kuɗinka cikin sauƙi. Akwai wasu bayanan da za mu ƙara bijiro muku da su. Wannan shine dalilin da yasa za ku ga yau raha da fara'ar mu ta ƙaru. Albishir ne kuma ina kyautata zaton kowa ya ji daɗinsa. Akwai ƙari, kar ku je ko ina. Amma kafin na Mimi, yanayin da ake ciki a yanzu, ina mamaki matuƙa da za a ce akwai wanda yake da lokacin da zai kashe kuɗi akan abubuwan da suka shafi shaye-shaye, duk da irin alƙaluman da suka nuna cewa cutar nan ta daji, wato lung cancer, ita ce kan gaba a cikin rukunan kansoshi da suke kashe mutane. Ita ce take kan gaba wajen kashe mutane. Hatta kamfanonuwan da suke tallata abubuwan zuƙe-zuƙen nan da bushe-bushen nan suna bayyana cewa fa rayuwarka kake jefawa cikin hatsari. Abu ne wanda yake da kyau mutum ya yi wa kansa karatun ta natsu wajen natsuwa da tunanin cewa ya zai ya raba kansa da kashe kuɗi da kuma kashe abu biyu. Farko, tattalin arzikinka ya durƙushe.
Komai.
Yayin da mu muke koma ɓangaren Smart Cash, kai kuma ka koma kana dull life, saboda dullness ne. Wani yana zama smart yana kyautata rayuwarsa, kai kuma ka zama so dull, kana kashe kuɗaɗenka. Saboda cewa akwai wanda yake ban labari, abin da ya ban tsoro, cewa ko kwatantawa ya ce ko mai shaye-shaye bai kai ni yawan kashe kuɗi ba. Sai na gane cewa ok, masu shaye-shaye ma sun riga sun zama wasu abun kwatantawa a wajen yawan kashe kuɗi. Dole a yi sace-sace.
Dole a yi sace-sace, saboda abu na farko, idan har baka da kuɗin da zaka yi wannan siya abin da kake sha, kaga wannan ya zama sai ka je ka ɗauka kenan. Kuma abin da zai ƙara a ɓata maka rai, Muhammadu, yara ƙanana ne da ba ga maza ba, ba ga mata ba, su ne suka jefa rayuwarsu a cikin irin wannan harkar ta shaye-shaye. Ko to a duk da dai ƙoƙarin da iyaye an san suna yi, amma a ƙara saka ido sosai da ma 'yan unguwa su taimaka domin ceto rayuwar yara ƙanana da kuma matasan mu a A halin yanzu wani ma kuma zaka ga babba ne shi, amma yana janyo yara matasa 'yan ƙasa da shi ya dinga koya musu yadda
Alakanta shaye-shayen da ake yi da rashin aikin yi ko kuma zaman banza kan bani mamaki, saboda sai dai idan son zuciya shigo ciki. Idan baka samun kuɗi, duba kake kaga maƙotanka, abokanka, sa'o'inka, sa'anninka kenan, me suke samun kuɗi. Girman kai ne ya hana ka samu, ko kuma damar ce baka da ita, ko kuma larura ce, saboda zaka iya ganin mai larura ta musamman, mai buƙata ta musamman a unguwarku, kila yana gyaran takalmi, wani yana yin abubuwa da dama. Akwai wanda na gani suna takalma, sana'o'i daban-daban, wani yayi karatu, duk wata sana'a da ka sani. Waɗannan masu bukatun na musamman, akwai wanda ba shi da gani. Idan na tuna da waƙar Malam Yahaya Makaho, ya magana cewa yayi faskare, yayi tireda, yayi kaza. To kai menene dalilinka na zama a unguwarku kana ƙirga motocin mutane, kana kwatance lokacin da zaka fara tuka irin wannan motar? Ba a taba samu sai ka zama at smart as cash can be, kana da Smart Cash.
Wato zan iya ce maka a batu na mutane da dama, kamar misali duk wanda kaga ya zama wani a gobe, idan ya zauna ya baka labarin irin gwagwarmayar da ya da wahalar da ya sha ya kai a wannan lokacin da kake a san ka zama irin shi, to kaga dole sai ka zama smart kuma ka fita da layin Airtel buɗe yin rijista da wannan asusun na Smart Cash.
zama Idan kai shi, ina kyautata zaton mu ma za ka nemi lambobin wayoyi mu, kila nan gaba za ku ce mu dinga saka lambobin wayoyi, kasancewar kila za mu dinga samun tagomashi na fito muku da wannan sako na musamman da kamfanin sadarwa na Airtel da suke ɗaukan nauyin wannan shirin da kuke kallo a yanzu suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Za mu garzaya yanzu, za mu je zango na farko, wato zangon nan na dabarun sana'o'i. To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Abu ne mai fa'ida nazartar yanayin sauye-sauyen tattalin arziki wanda ya kamata ce kowane ɗan ƙasa yana bibiya domin sanin halin da ake ciki da kuma yadda yake wakana. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage daga tsangayar ilimin tsimi da tanadi na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Dakta, barka da warhaka.
To Muhammad, barkan ka dai.
A wannan maudu'i, kamar yadda na faɗa, kullum ana maganar sauyi na tattalin arziki, kuma 'yan ƙasa ana yawan alakanta kuɗaɗen cikin gida da na waje. A ce yau dala ta hau ta sauka, euro ya hau ya sauka, mai alabo, mai wankin takalmi, kaza kaza, komai zai iya cewa, kowa zai iya cewa saboda sauyin dala an sami sauyi. Da farko, me ya kamata ce mutane su sani game da shi kansa tattalin arziki?
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yana da kyau al'umma su sani da tare da cewa ma wasu sun sani ba su ma san cewa sun sanin ba. Shi tattalin arziki yanayinsa yakan sauya ne. Akwai lokutan da ake samun yalwa, akwai kuma lokutan da ake samun akasin haka. Saboda haka shi harka ta tattalin arziki ko hada-hada ta tattalin arziki, Muhammad, ai ta gaji asara da riba, faɗuwa da kuma haɓaka. Shi yasa masu iya magana a Hausa kan ce duk hannun da ya ƙirga riba wata ran zai ƙirga faɗuwa. To wannan shine yanayin da shi ma tattalin arziki a dunkule shi ma akan wannan kadamin yake.
Na'am. Yadda ka ambata, akwai yanayi na yalwa, akwai kuma yanayi na matsin tattalin arziki. So da dama za ka ji an ce kamar yanzu halin da ake ciki a Najeriya, shugabanni suna ta cewa nan da 'yan watanni kamar watanni 9 masu zuwa za a samu sauyi. Akwai tsare-tsaren da aka yi da suke ikirarin cewa suna da tabbacin za a ji daɗi nan gaba. Ɗan ƙasa zai so ya sani ta yaya shi wannan tattalin arzikin da waɗannan sauye-sauyen suka shafe shi.
To shi sauye-sauye da kuma shi asalin tattalin arzikin duka, kamar yadda aka sani na dukkan ƙasashe a duniya, yana samun wannan sauye-sauyen daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokacin yakan ɗau shekara 10 za ka ga ana cikin yalwa, kuma katsam sai tattalin arziki ya fara tawaya, wanda ake kira recession, wanda daga nan idan ba ɗau matakan da ya dace ba zai zo ya durƙushe ne. Idan ya durƙushe kuma, sai lokacin da aka fara ɗaukan matakan da suka dace sai ya fara farfadowa. Idan ya farfado kuma sai ya ƙara dawowa cikin yalwa ta arziki. Shine ake kira wannan business cycle a turanci. To idan aka fuskanci cewa za a iya samun matsala ta tattalin arziki, ya kamata a duba mai kyau, a nazarce shi, masana su duba su ga wa'in irin matsaloli ne ake ganin za a iya samu. Saboda haka sai a zo a yi musu tanadi Kafin a same su, ya zamana ko dai a kawar da faruwarsu ko kuma a samar da yanayin da zai rage raɗaɗin da za a shiga na wannan yanayin tattali. Kamar yanzu abin da yake faruwa ne a Tarayyar Turai da kuma Amurka. Tun shekara 2 da ta wuce, Tarayyar Turai suke hangen cewa za su iya samun tawayar tattalin arziki, saboda haka suke ta ɗaukar matakai iri daban-daban.
Ban sani ba wannan abin trade cycle din, ina ganin zai iya taimaka mana wajen yin wasu bayanai.
wanda kawo yanzu
Akwai magana ko invest or stock options, akwai research, fundamental analysis, ga wait for investment. Ban sani ba wannan cycle din.
A wannan cycle ne shi iya na investment.
Na'am.
Ba na business, na saka hannun jari.
Na saka hannun Na saka hannun jari.
Shi na wancan za ga yana hawa ne haka, yana sauka, yana hawa. Shi ne na business cycles ko trade cycle, amma ba shi wannan ɗin.
Ba shi ba ne wannan.
Eh.
To ina ganin kila idan an bujuro mana da shi za mu sake yin fashin baki akan sa. Akwai magana da ka ambata da ta shafi ƙasashen su kamar Amurka da sauransu. A kwanakin nan za mu iya cewa ita Rasha tana zawarcin ƙasashen nahiyar ta Afirka, wanda a 'yan watan da ya gabata ma ina ganin an yi wani taro na musamman tsakanin shi su shugabancin kasan Rasha da kuma shugabannin ƙasashen Afirka. Ɗaya daga cikin batutuwan da aka yi ya shafi maganar hada-hada da kuɗaɗen kowace ƙasa ba tare da amfani da dala ba. Wai shin ta yaya su waɗannan kuɗaɗen ƙetaren suke shafar tattalin arzikin ƙasa ne? Kuma me yasa ita Rashin take kwaɗaitawa ƙasashen Afirka su fara yin kasuwanci da kuɗaɗensu na cikin gida maimakon amfani da dala? Wace fa'ida za a samu idan hakan ta tabbata?
To, shi alaƙar kuɗin ƙasar waje da kuma namu tattalin arziki na gida, akwai kusan hanya biyu ko uku. Na farko akwai kasuwanci. Duk lokacin da za ku yi wani harkar kasuwanci da mutumin da yake wata ƙasa ko kamfani ko gwamnati a wata ƙasa, to ai ba lalle ba ne su a can ƙasa suna amfani da irin kuɗinka. Wannan dole sai kenan kun nemi kuɗi da zai zama a tsakani wanda za a yi amfani da shi, wanda mafi ƙarfin kuɗin da aka fi amfani da shi a tsawon shekara 50 zuwa 60 a duniya ita ce dalar Amurka. To akwai kuma hanya ta basussuka da yawa, bashi da ake ci daga ƙasashen ƙetare, shi ma da yawan shi mafi yawa a dala ake ciyo shi. Akan ci a kuɗin China idan daga China ka ciyo ko daga Japan, amma dai mafi yawa a dala Amurka ake cin bashi. Sannan na uku kuma akwai magana ajiye kuɗi a asusun ƙetare wanda ake kira foreign reserve. Shi ma dai baka ajiye shi a kuɗin ƙasarka, mafi yawa kuma an fi ajiye shi ne shi ma a kuɗin Amurka. Wannan ita ce ta haɗa alaƙar. To saboda haka sai kaga kasuwancinmu sai kasance misali yanzu da Niger da Najeriya ko Kamaru da Ghana idan za su yi kasuwanci, sai a ce sai an je an nemo dala, Saboda me?
Dala.
Ita ce kamar tsaka-tsaki. To amma sai kasance wannan rabe-raben kuɗin, bambance-bambancen kuɗi tsakanin ƙasashe, musamman mu Afirka, yana haifar da tsadar kasuwancin. Yana wannan kuma tsadar kasuwancin tana ja mana hauhawar farashi a Afirka. Saboda haka abu mafi kyau shine ko dai mu yi irin abin da su Amerika suka yi. Ƙasashe ne guda 50 suka haɗu suka yi Amerika, amma suke amfani da kuɗi ɗaya, shi ake kira common currency. Kamar ƙasashen Turai yanzu kimanin 17 ko yanzu ma sun faka da suka haɗu suka yi kuɗi guda ɗaya da ake kira euro.
Euro, na.
Wannan ya rage musu tsadar hada-hadar kasuwanci a tsakankanin al'umma na ƙasashe daban-daban da suke wannan rukunin.
Kenan za a samu fa'ida da ce za mu yi wani abu kamar afro, barin ba shi suna.
Akwai fa'ida. Saboda haka yanzu da kuma siyasar duniya tsakanin Rasha da Amurka, ita ma yanzu ta haifar da cewa saboda Rasha sun ga Amerika suna amfani da cewa ana amfani da kuɗin su dala, sai su rinka sa wa ƙasashe takunkumai daban-daban na tattalin arziki. Saboda me? Ka dogara da wannan dalar. Saboda haka yanzu ake so a yakice daga dalar Amurka. To amma ko an yakice daga dalar Amurka, still mu a nan Afirka kuɗaɗenmu akwai akalla kuɗi kala daban-daban guda 50 a Afirka. Saboda haka har yanzu muna da wannan matsalar. Sai dai shekara ɗaya biyu da ta wuce akwai manhaja da aka yi wadda aka kira wata PAPSS, ma'ana Pan Africa Payment and Settlement System, wanda tsari ne da yanzu idan ina so in siya abu a South Africa, In na yi magana da mai shi ya bani asusun shi, zan biya ta asusuna da naira ta. Shi kuma zai karɓi kuɗin shi ta asusun shi da yake South Africa a kuɗin shi na South Africa. Wannan ya kawo mana sauƙi yanzu sosai mu ma a Afirka wajen gudanar da kasuwanci.
Ko akalla ko babu komai, ina gani a iya farawa da abin da ya shafi region kamar ECOWAS da muke da su, ƙasashen da suke da sefa. Ina ganin kila, ban sani ba ko suna samun sauƙin kasuwanci tsakankanin su tunda sefa ce suke amfani da shi.
Suna samu, kuɗi ne iri ɗaya, kuma banki ɗaya ne. Ƙasashe guda takwas wanda suke nan West Africa, banki ɗaya ne yake musu nasu. Akwai na Central Africa, su Kamaru, su shida, su ma banki ɗaya ne yake musu nasu, iri ɗaya ce tasu. Saboda haka wannan a junansu suna samun sauƙi wajen gudanar da kasuwanci.
Dakta, ka tono wani batu wanda ya shafi kamar shi wancan foreign reserve din da yayin da ake ƙoƙarin yake cewa da abin da ya shafi dala, kuma ko shakka babu na san cewa shi wannan foreign reserve din da dala ake amfani. Ya za ta kasance idan ƙasashen nan suka yakice da ga amfani da dala, kuma menene matsayin shi wannan foreign reserve? Za mu tattauna akan wannan tambayar idan muka dawo daga hutun. To, barkan mu da dawowa a zangon dabarun sana'o'i a jerin gwanan shirye-shiryen Gari ya Waye. Muna tattaunawa tare da Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage game da abin da ya shafi yanayi da fahimtar tattalin arziki, fa'ida da ke ciki, kuma muna daidai gabar abin da ya shafi amfani da kuɗaɗen ƙasashen Turai, wato ma'ana dala, euro da nau'ikansu. Kuma a gabar da muke, batun da ake na gujewa amfani da ita dala da kuma foreign reserves da su ƙasashen nahiyar Afirka suke da su a wayancan ƙasashe na Turai, ina ne makoma, ya abin zai kasance idan har an cimma wancan buri da ake da shi? Dakta, wannan ita ce gabar da ya kamata mu dora.
Na idan an cimma burin.
Idan an cimma buri, muna da foreign reserves, zaka ji kowace ƙasa. Shin da farko ma me yasa ake yin foreign reserves? Kuma idan aka zo aka cimma wannan ita matsayar ta ina?
Shi foreign reserve kuɗi ne da ƙasa take tanada a ƙasashen ƙetare, wanda wannan shi yake nuna wa 'yan kasuwa na duniya cewa za su iya zuwa ƙasa su zuba kuɗi, saboda me? Suna ga ƙasar tana da halin da za a iya zuwa a zuba kuɗi. Sannan kuma da shi ake amfani wajen kare darajar kuɗin ƙasa. Kamar mu a nan Najeriya, duk lokacin da buƙata ta dala ta yi yawa, ya zama na naira tana ta karya a kasuwa, to da an je an ebo wani abu daga ciki, misali dala miliyan 100 ne, miliyan 500, 300, aka shigo da ita, sai yawan dala ya karu a kasuwa, sai ya sa faduwar da naira take yi sai ya tsawaita, ko ma dai naira ta dan farfado. Saboda haka akwai bukatu da dama da suke sa aji wannan kuɗin, kuma ba lalle ba ne sai ka ajiye a dala, saboda ko lokacin da mai martaba Sarki Sunusi yake gwamnan banki, ya taɓa ƙoƙarin ajiye wani sashe na kuɗin a kuɗin China. Ko a baya bayan nan ma an yi wannan maganganun cewa za a fara ajiyewa a kuɗin China. To za ka iya ajiyewa a kuɗin kowace ƙasa ma da kake ganin ka aminta. Kawai dai ana duba cewa kuɗin ba wanda yake faɗuwa ba ne nan da can, saboda mai kada ya faɗi kai asara.
Kuɗin da ka ajiye din zai iya yin sama ko zai
iya ƙasa. Amma akwai misali dala, ita tana da ɗan relative stability, ma'ana ita bata fiye faɗuwa ba. Saboda haka sai ka ajiye kuɗinka da tunanin cewa ba za ka yi asara ba. Shi yasa suka fi zuwa su ajiye kuɗi in dollars.
Bari mu kalli shi tattalin arziki da mafi akasarin ƙasashen nan na nahiyar Afirka ke fuskantar. Za a cewa karyewar shi tattalin arziki. Farko, me yake haddasa karyewar tattalin arziki? Me yake karya shi? Sannan kuma me ake yi wajen farfado da shi? Ina ganin bari mu dunkule tambayoyi guda biyu.
To, shi harkar tattalin arziki, kamar yadda kowa ya sani, akwai harkokin da suke na cikin gida ne, akwai kuma wanda harkoki da ake da ƙasashen ƙetare. To abin da yake iya kawo mai mushkila, wasu daga cikin gidan ne suke afkuwa. Misali, akwai samun ka iya tunanin kamar a ce wata annoba ta zo ƙasa, kamar lokacin corona. Annoba ce da ta zo ta tsaye da tattalin arzikin duniya ma gaba ɗaya bana. Wannan yasa ƙasashe da yawa suka samu tawaya ta tattalin arziki. Ko ba corona ba, ba cuta ba, misali akwai fari, kamar a samu kamfa ta ruwa, wannan zai janyo fari, sai kayan abinci su yi karanci, sai farashin su ya hauhawa. Idan farashin su ya hauhawa, zai iya taɓa farashin sauran ababen more rayuwa da kuma kayan masarufi. Wannan sai ya janyo hauhawar farashi a cikin ƙasa, zai iya haifar da matsala shi ma a ƙasar. Sannan kuma akwai ɗaukar matakai na tattalin arziki wanda ba su suka dace Da tattalin arzikin ba, kamar abin da ke faruwa a Najeriya. Da yawa matakan da muke ɗauka ba wanda suke dace da tattalin arzikin mu ba ne, sai suke janyo rushewar kasuwanci, suke janyo hauhawar farashi, suke janyo tsadar rayuwa, kuma suke tura tattalin arzikin ƙasar nan cikin mummunan yanayi. Wannan daga cikin jigila kenan. Sannan kuma akwai wanda daga waje ne, watakila wata ƙasa suna fama da hauhawar farashi, sai muka je muka siyo kaya daga can. Wannan hauhawar farashin nasu zai yo na so ne mu ma ya shigo muna, sai kuma ya haifar da hauhawar farashi a cikin ƙasa. Ko kuma akwai abin da ake kira capital flight, ma'ana hannun jiha da hadar hannun jari tsakankanin ƙasashe. Ƙasashe da dama suna zuwa 'yan kasuwarsu su zuba jari misali a Najeriya. To duk lokacin da misali a 2008 zuwa 10 sanda aka samu abin da ake kirawo financial crisis, matsalar tattalin arziki a Amurka da Turai. To da suka samu wannan matsalar sai suka rinka zuwa ƙasashe irin su Najeriya inda suka zuba jari, tunda su ma a wannan lokacin suna da buƙatar jarin, sai su kwashe jarinsu sai su maida gida. To da zarar sun kwashe jarin nan fa, sai hada-hada tattalin arziki sai ta yi ƙasa, sai yawan ayyuki sai ya yi ƙasa, sai samun kuɗin mutane ya yi ƙasa, ciniki a kasuwa sai ya faɗi, sai masana'antu da kasuwanci su fara rushewa, sai a shiga matsala ta tattalin arziki.
Dakta, na fahimci wannan.
To ta fuska biyu kenan.
Shekaru 10 da suka wuce, post Sunusi era da kuma era ɗin Godwin Emefiele, za mu iya cewa ƙarshe-ƙarshen lokacin shi Sunusi da Godwin Emefiele, shekaru 10 kenan idan muka haɗa su. Shin ya za mu kalli tattalin arzikin Najeriya? Wani yanayi ya shiga? Wala Allah kila ko za mu iya kallon me ya haifar masa shiga yanayin da ya shiga ɗin?
To misali daga shekara ta 2013-14 kawo yanzu, a tattalin arzikin Najeriya ya shiga yanayi kala daban-daban. Amma dai daga shekara ta 2014 ya yi haɓakar da har yau bai ƙara yin kamata ba, saboda haɓakar da ya ta haura kaso 6%. Amma da aka zo ta da 15, farkon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, sai ya faɗo zuwa kaso 2, wanda kuma da aka zo 2016 sai da aka shiga abin da ake kira recession, sai da aka shiga taɓarɓarewa ta tattalin arziki. A shekara ta 2020, lokacin da aka samu maganar corona nan ma, sai da aka ƙara samun taɓarɓarewa ta tattalin arziki a Najeriya, samun ƙasar gaba ɗaya baya. Amma bayan wa'innan shekaru biyun sauran duk ka iya cewa kamar alƙalma na tattalin arzikin suna ɗan haɓaka. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da yake sa muke ganin alƙalman suna haɓaka tare da matsalolin da muke da su shine hauhawar farashi. Tunda abin nan ana duba kayayyakin da aka sarrafa ne a ƙasa tsawon shekara ɗaya, a ɗauki kuɗinsu a lissafa, sai shine zai bada alƙalma na tattalin arziki. Tare da cewa a tsawon shekarun nan kuma kaga an samu taɓarɓarewa ta alƙalma na hauhawar farashi, wanda daga shekara 2015 gaba ɗaya ba su wuce kaso 9 ba cikin 100.1. Amma yanzu ana kaso 22.79. A rashin aikin yi a shekara ta 2015 nan gaba ɗaya kaso 7 ne cikin 100, amma yanzu ana maganar kaso 37.7 cikin 100. Idan ka duba adadin mutanen da ke fama da talauci a wancan lokacin ba su wuce mutum miliyan 70 da 'yan kai ba, amma a yanzu ana maganar mutum miliyan 132 zuwa da uku.
Kamar mun haura rabi ma ai.
An haura rabin, ya haura kusan kaso 60 na mutanen Najeriya ko kaso 65 suna fama da talauci. A yanzu haka kuma ana maganar masu fama da yunwa za su kai mutum miliyan 25 a cikin wannan shekara.
Dakta, bari mu sake taɓa wata gabar.
Saboda haka Taɓarɓarewar tattalin arzikin ta kai yadda ta kai.
Saboda na fara abin ya kasan wannan bayanan akwai firgici a ciki.
Akwai ta kai yadda ta kai.
Masu kallo za su ce an ce tattalin arzikin ƙasa yana hauhawa, amma ni ma abin da nake faɗa shine cewa mu ba mu ji a jikinmu ba gaskiya. A matsalolin da suke tunkarar tattalin arzikin ƙasa da kuma irin alƙawuran nan da ake yi na ganin cewa an farfaɗo da su, game da tabbaci da ake bamu na cewa za a samu sauyi nan gaba. Shin ya menene mafita ga su waɗannan matsalolin da suke tunkarar tattalin arzikin Najeriya? Akwai maganar shi wannan subsidin da aka cire da waye da ana maganar har an tara wajen tiriliyan 1 a wajen watanni nawa kenan. Shin za su taimaka mana ne dan Najeriya shi yanzu kowa ya san subsidy?
Wato shi yasa ba za mu taɓa samun mafitar ba, saboda ba a yin abin da gaske. A maganar yanzu da aka zo aka ce an tara kimanin naira tiriliyan 1, a ina aka tara ta? Subsidin nan da ba a yi ba na wata ɗaya ne wanda yake cikin kasafin kuɗi. Watan June an sa subsidy amma ba a yi ba. A nan idan ka ce kuɗin da za a yi subsidin Biliyan 400 da wani abu ka tanade su yanzu suna nan, za mu iya cewa eh, wannan mun fahimta. To amma sauran biliyan 600, tunda an ce kusan triliyan 1, ita kuma daga ina ne aka saving ɗinta? A watan Julai dai ba a sa subsidy ba. Ka gane?
Mu ce a
Babu subsidy a wannan watan a cikin kasafin kuɗi. To ta ina ne aka samu wannan ƙarin?
Ai,
Magana ce ba gaskiya ake faɗa ba. Kawai dai wancan bashi da aka ciyo na dala miliyan 800 da sunan za a ba da 8,000 da ba a yi ba. Kuma lokacin da aka ciyo bashin nan a naira ba ta wuce naira 462 ba dala ɗaya, a yanzu kuma ta kai naira 800.
Na san masu kallo ma ba lallai ba ne suna so mu tsaya, dakta, ana ta sanar da ni lokacin da ya riske mu.
Wannan kuɗin a yanzu sun kai naira biliyan 800. Su ne ake cewa an sanadi wani kuɗi, amma ba wani kuɗi da aka tanada.
Ni lissafin ma ya ɗan ƙwace wa masu kallo, ban sani ba ko su da suke a wajen fili suna Dakta, mun gode ƙwarai da gaske, da
Ba gaskiya ba, ba gaskiya ba ne ba wannan magana. Shi yasa ba za shi yasa ba za a warware matsalolin ba.
Muna fata za a samu mafita irin shawarwarin da kuke bayarwa, kuma idan ana amfani da ilimin da masana suke da shi, kuma na amfani da asalin shawarwarin da ake bayarwa, wala Allah wata rana za a sami mafita domin ɗan ƙasa ya ji a jikinsa, kamar yadda dakta ya ambata cewa shi tattalin arziki yana ta hawa, mu kuma jikinmu yana gaya mana. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na dabarun sana'o'i. Sai a tara a mako mai zuwa domin jin wani batun da za mu sake tattaunawa. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora. To barkamu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Ɗaya daga cikin al'amuran da ke daburtawa mutane lissafi shine bijirowar babban sha'ani ko lamari wanda ba a shirya masa ba gadan-gadan. Kuma Bahaushe ya ce ba a fafe gora ranar tafiya. Shin yaushe ake fafe gorar, kuma wani lokaci ya kamata a fafe taya, kuma ake fafe wannan gora? Ma'ana idan kana da biki, aure ko kuma abu makamancin haka, wani lokaci ya kamata a ce ka fara tanadi, wani irin tanadin ma ya kamata ka yi, ya ake yin sa? Wannan shine abin da za mu tattauna tare da Dr. Aminu Idris Harbau. Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Kuɗi ke
Magana, eh, gyara gobanka a yau.
Haka.
Kamar yadda na faɗa, an ce ba a fafe gora ranar tafiya, kuma musamman a nan yankin arewacin Najeriya, so da dama idan za a yi aure ko biki ko suna ma ko wani abu, za ka ga ana ɗagawa, a ce lokaci ya zo mutane su shiga wani yanayi. Wani abu mamaki ma za ka ga har da suna da yake ba da kamar time, an san lokacin da mace ta samu juna biyu, an san lokacin haihuwa. Idan lokacin ya zo a ta kwankwasa kofofin waɗanda ake ganin suna da hannu da maiko ba da shuni ba, domin su kawo agaji. So da dama wani lokaci sukan ce ni ne kaza, ya za a yi ka tunkare ni kaza, me yasa baka fara tanadi ba? Ana ganin laifinsu a wannan. Farko, menene babban ko kuma menene irin manyan abubuwan da ya kamata a ce mutum ya lura da su a wajen shirya shi babban sha'ani haka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum.
Ka san shi ilimi na mu'amala da kuɗi, kamar yadda aka faɗa, ilimi ne wanda zai tantance ma me ya kamata ka yi a kuma wani lokaci ya kamata ka yi wannan abun nan. So masana tattalin arzikin ƙasa sun kasa mu'amala da kuɗi gida uku. Akwai mu'amala ta yau da kullum wanda ake cewa transactional motive. Akwai mu'amala ta wani abin da ka je ka zo ne yau, shi ma abubuwa ne na yau da kullum, amma abin da baka san zai zo ba, ka san za ka yi bako ba, baka san rashin lafiya ba da shauransu. Duk waɗannan abubuwa ne wanda suke zuwa katsam. Kana kuma akwai abin da ake cewa speculative motive, wato abin da kake sa ran za ka yi, wani babban sha'ani da kake sa ran zai zo, ko dai na mu'amalar kasuwanci, ko na ƙara tattalin arzikin ƙasa, ko kuma na mu'amala na yau da kullum kamar da ka faɗa, aure, suna, biki, gina gida, sayan mota, zuwa hajji da shauransu. Duka waɗannan tsari ne na mu'amala da kuɗi. In kana da ilimin mu'amala da kuɗi, zai taimaka maka tsara kanka a wannan abubuwan. To mu ɗau wancan na ƙarshen na wato maganar yadda za ka shirya a manyan event, wato wasu abubuwa masu muhimmanci da kake suke zuwa maka, ka san da su. Akwai wanda ka san da su za ka yi tsinkayen su, akwai wanda baka san da su ba, to zaka to duk shi ma zaka iya tanadin su. To duka an yi tsari akan su. Masana tattalin arzikin ƙasa sun yi tsari, suka ce to in dai kowace kwandala za ta shigo ma, to ya kamata ka bata wannan tsarin kala uku. Na farko, ka ware nawa wanda za ka amfani da shi ne da kullum, sai kuma ka ware wani kaso na shi kuma wanda za ka zo kana amfani da, za ka yi amfani da shi na abin da zai iya faɗuwa kaɗan baka san da shi ba, sai kuma na wancan babban lamari. To dukkansu idan ka haɗa su, shine wani program ɗinka ne can ba na magana muke cewa saving culture, wato dole kai tanaji. Kuma wannan tanajin shine babbar matsalar mutane da yawa.
Sai da financial discipline.
Sai da financial discipline, sai da financial literacy, sai da abubuwa da yawa wanda za ka ga mutum kamar da ka faɗa, Matarsa tana da ciki, an ba shi notice na wata Wata 9, amma za ta haihu zai ce wallahi mun haihuwa bai shirya ba.
9.
So duk rashin ilimin mu'amala da kuɗi ne, wanda kuma duk waɗanda suke da shi za ga suna tanaji. To wannan tanajin na saving shine ƙashin bayan waɗannan abubuwan na biyu na ƙarshe da na faɗa, na manyan event da kuma abubuwan da ka je ka zo na yau da kullum.
Akwai waɗanda suke dogaro da cewa akwai wani babban abu da ka iya bijiro masu, irin expectation ɗin a wasu ko wasu manyan kuɗaɗe, kila na yi wani project, kila ko kuma gwamnati za ta ba da wani bonus, kila kafin lokacin a kuɗina na ritaya ko waye za su fito, gratuity da pension, zan samu kaza, a kila a kasuwa mun kai kayayyaki kaza, muna sa ran za su zo. Don haka yana ganin ai zuwa wannan lokacin abubuwan za su zo kusan a lokaci ɗaya, don haka ba sai ya yi tanaji ba. Shin wannan dabara ce wacce kake ganin ya ka za a iya dogaro da ita, ko kuma gurguwar dabara ce ta mahangar ku da kuke a wato bibiyar tattalin arziki?
Ai duk kuɗi in dai ba su zo aljihunka ba, labari sunan su, labari ne.
Ba naka
So in ma ka tanaji akan kuɗin da ba su zo ma ba, so akwai haɗari kala-kala. To saboda haka in dai kana da wani abu da ka san shi wannan abun ba zai motsa ba, misali matarka za ta haihu, wata 9n nan ba fa za a ƙara ma kila wata 2 ko wata 3, yanda idan wancan abun da ka shirya aka samu matsala bai zo ba, to za a samu kai ma ka san tanajin ka rushe. So ba ka yi wa irin waɗannan abun nan tanaji akan kuɗaɗen da ba su zo ba. Duk da budget yana nufin akan kuɗaɗen da ba su zo ba, amma akwai kuɗaɗen da kake da tabbas akan su.
Za su zo.
Misali adashe, misali albashi, misali ai kayan amfanin gona da ka san bayan nan da wata 2 kayan amfanin gona ka sun nuna, duk waɗannan za ka iya tanaji a kansu. Shi ma dai duk da haka ya kamata ka samu da wani abu da muke cewa backup, wato idan wancan plan B, idan wancan ya yi failing, idan wancan an samu matsala wancan, sai kai switching wancan.
Sai ka koma nan.
Shi yasa kullum muke faɗa, duk mutumin da hanyar samun kuɗin sa ƙwaya ɗaya ce, to yana cikin matsala. Duk yadda ya shiri da tsari da wani ilimi da wani, wallahi abubuwansa ba za su tafi daidai ba. Saboda me?
Dole sai an raba ƙafa.
Ai duk duniyar gaba ɗaya ba ta da tabbas ne. To saboda haka idan ka ɗau hanya ɗaya ɗoɗar kuma ba ka sa ran kai karo da dutse ga wanda zaka fita, to inda matsalar take kenan.
Sai a dawo baya.
So in duk abin da zaka shirya event ko kuma wani abu na gaba, so ya kamata ka samu plan A, B, C, inda dama ma ka samu D, wanda zai wahala a samu.
Na san akwai wayanda za su ce ai su suna irin wannan tanadin. Wani zai ce maka ai na san matata tana da juna biyu, za ta haihu, don haka, Eh, ni na riga na ajiye wani abu ko na siyo wata kadara na ajiye wacce zan sayar a wannan lokacin.
kwangila za ta zo.
Za mu kalli shin dabara ce yin hakan, ko kuma ka ajiye wani kuɗi fixed ba tare da ka taɓa su ba, irin abin da ake cewa fixed deposit account ɗin nan, ko kuma me ya kamata a yi? A saurare mu idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, Dakta zai mana ƙarin haske akan wannan tabbata. Barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yau muna tattaunawa ne akan shirin da ya kamata a yi domin tunkarar babban lamari ko sha'ani wanda ka iya bijiro mana, musamman waɗanda muka sani da suka jibanci al'amuran yau da kullum, biki, suna da abubuwa makamantan wannan. Tambayar da muka yi wa Dakta kafin mu tafi hutu, wacce zai ba mu amsa yanzu, ita ce mutanen da suke yin tanadi, ajiyar kuɗi fixed deposit a banki ko siyan kadara a ajiye domin tunkarar irin waɗannan al'amuran suka shigo, menene dacewar hakan? Kuma in ba daidai ba ne, me ya kamata a ce an yi, Dakta?
Yawa, kamar aje kuɗi a banki dabara ce, amma ga dabarar da mutumin da bai san yadda ake da mu'amalar kuɗi ba. Ka aje kuɗi a banki ba sa wani motsi. Ai wani abu ne wanda su masana tattalin arzikin ƙasa suke cewa sai wanda ruwansa ya isa alwala, ya isa su alwala da wanka. Amma kai da kake kururuta tattalin arziki, so ka aje kuɗi a banki yana da haɗari ƙwarai da gaske, 100% na abin da za ka yi. So ya kamata a ce wasu kuɗin suna a kaddara, wasu suna a banki. Amma saboda mai na kaddara za su iya ƙara value a ci riba, ina fata ka fahimce. Amma na banki ba mamaki idan ba irin fixed deposit ɗin nan ne ba, ko kuma kila idan fixed deposit ne yana zuwa wani lokacin da idan bai kai maturity level ba, buƙata ta taso, to su kuma bankin ba su releasing kuɗin ba. In kuma sun releasing kuɗin, yawwa, ba za su baka kuɗin ba.
Yarjejeniya ce
In kuma sun bayar, za ga akan wani condition ne za su dan
Zabtare wani abu.
Amma duk mutumin da ya san mu'amala da kuɗi, akwai wasu kayayyaki wanda su wannan kowane lokaci ka kai su kasuwa, kana da kin kansu za su zama kuɗi. To kwara ka aje kuɗi a kaddara mai Kasuwa wadda take da value da zai iya appreciating, zai iya ƙara daraja, ya fi da ka aje kuɗi da yawa a jibge.
Do not put your eggs in one bucket. Bari mu cire basket.
To haka wannan ai yaren yan banki kenan.
Okay, akwai maganar su sha'ani irin wannan yakan canza, kamar wani lokaci yanayin kashe kuɗin da tsadar abubuwan da suka jibance shi. To akwai buƙatar mutumin da yake da irin wannan abin da ke tunkararsa ya nazarci wato abin kafin ma ya fara masa tanadi, ma'ana nazarta ta abubuwan da suke zuwa na yau da gobe a kasuwa da kuma abubuwan da za su iya sauyawa zuwa wannan lokacin, abin da ake kira projection.
Yes, domin ai kamar yadda muka faɗa, duk wanda shi mu'amala da kuɗi, kamar yadda muka faɗa, ai ilimi ne mai zaman kanshi. So ka kaddara ga nan da wata 3 kana son za ka yi wani event mai muhimmanci, to da ka aje kuɗi a ƙasa, to kwara ma idan wani abun ne da za ka yi na wancan event ɗin ka saye shi, saboda mai farashi canzawa yake. So in ka aje kuɗin da zai ma naira, ka aje misali 200,000 yanzu, kila nan da wata 3 abinda 200,000 za ta saya yanzu, to nan da wata 3 ba ta saye shi ba. To sai ka ga ajiyan kuɗin bai da wani amfani. So kwara ka duba me zai ma me za ka aiki da shi a nan gaba kaɗan, sai ka sai wannan abun. Mu dai shawarar da muke bayarwa, aje kuɗi garin kuɗi, su kuɗi gari ne. So saboda haka kowane lokaci iska za ta iya zuwa ta kaɗa a tafi da shi. So abin da muke ƙoƙarin faɗa shine da ka zo ka duba, sai ka yi analysis, ka duba yanayin, shin idan na sai abu a yanzu, nan da wata 3 me zai faru? Farashin shine zai iya tashi ko farashin ne zai sauka? Idan farashin ne zai sauka, to sai ka dan jirkinta. Idan kuma farashin shine zai tashi, to nan kaga sai ka saya.
Akwai wanda suke dealing a yanzu, akwai kamfanonuwa a zamanance wanda ake iya depositing kuɗi a hannunsu. Su suna juya kuɗin, in ka ba su babu ruwansu, duk lokacin da ka zo, ko da farashi ya riga ya hau, kai ka riga ka biya kuɗin wannan abun a baya, don haka kana da shi. Wannan za ta iya zama mafita. Misali kamar kamfanonuwa irin na furnitures, a wasu sukan je su ajiye kuɗi da zumar cewa nan da kila watanni kaza ko wata kaza ko kuma shekara kaza zan zo, na san ina da set ɗin gadaje ko kuma ina da set ɗin kujeru, kawai zan ɗauka. Wannan ka iya zama mafita.
Gaskiya, especially musamman ga ma'aikatan gwamnati bai san yadda ake juya kuɗi ba, wanda shi in ma ka bar shi kuɗin zuwa zai sai mota ko ya ƙara aure, to kwara ya ba da su ɗin can irin waɗannan kamfanonin ya fi.
Mu da ƙarin aure, dakta.
To ai shi ne ɗin kada kwara hakan da farar dabara ce, amma ga entrepreneur da ya san yadda zai juya kuɗi, kuɗi su haihu, ya kiwon su su ƙara haihuwa, to ai wannan a wajen shi ba dabara ba ce ba. Amma ga mutumin da shi dama bai sai da zai sarrafa kuɗi, bai sai da zai mu'amalance su ba, wannan farar dabara ce. Farar dabara ce.
To bari mu kalli dalilin ma da ya sa muka ɗauki shi wannan maudu'i muke tattaunawa. Idan mutum ya gaza a wato shirya wa tunkara babban lamari irin wannan, ko ya san da shi ko bai san da shi ba, amma dai akwai yiwuwar mutum ya san cewa irin wa'annan abubuwan dole za su jibance shi, za su iya bijiro masa a kowane lokaci. Wani irin ƙalubale mutum ka iya fuskanta a dalilin rashin tsari ko kuma rashin tanadi domin tunkarin wannan, wanda wani lokaci sukan bijiro maka kwatsam ai?
Haka.
Da ka ji wani ya ce ni kwata kwata ba zan yi aure ba, ai ni ba zan yi kaza ba, kaza kaza, kai kuma Wata ta zabaro zuciyar kuma ya ce to lalle fushi sai yayi.
Kuma sai ga ya faɗo. Gaskiya ne. A za mu kasa abu matsalolin kamar gida uku. Kaso na farko, duk mutumin da bai tanaji ba, bai fafa goransa kafin ranar tafiya, so zai sha ruwa mai ɗaci. Ƙarshenta zai je faɗa ga bashi. Ƙarshenta abin ya zo ya kiwa. Ina fata an fahimce ni. Ƙarshenta kuma a zo a ji kunya. So kaga abubuwa guda uku za su faru kenan. Ko dai ya sha ruwa mai ɗaci, ma'ana a yi bikin ko a yi abin da ya kamata ba a yi shi yadda ake so ba, ko kuma kwata-kwata ma abin ya ƙi yiwa. Da ƙarshe kuma ya je ga jin
To dakta, lokacin ya riga ya riske mu, amma zan iya aran bakin kanci ma albasa. Maganar da kai ta bashin ita ce take da matsala, saboda ko da an yi auren ko wani abun ya biyo baya, bashin nan shi zai ci gaba da bibiyar zamantakewar auren, kuma a zo kila ba tare da an ji daɗin sa ba. Dakta, a nan ina ganin dole za mu sallama da kai, sai kuma a mako mai zuwa idan ka ba mu aron lokaci kila za mu kalli wannan lamarin. Wa alaikum assalam. Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Kuɗi Ke Magana, da fatan zuwa yanzu kowa zai jagorarsa domin fara fafeta kafin ranar tafiyar ta zo. Da fatan an ilmantu kuma an ji daɗin shawarwarin da muka ji daga bakin Dr. Aminu Idris Arbau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗaura.
To masha Allahu, Muhammad da kuma a dokta, muna godiya ƙwarai da gaske a cikin zangon nan na Kuɗi Ke Magana. Gyara gobanka a yau.
Gyara gobanka a yau. Oh, ok. Idan aka ce ba za ka yi planning ba, yanzu misali ɗaya daga cikin abubuwan da kake buƙata, magana da muke kamar ta smart cash nan, bari ga miki wani abu da na gano na sirrin Ajiye kuɗi. Ɗaya daga cikin garaɓasoshin da aka fito da su a wannan tsari na Smart Cash shine idan ka saka kuɗi za a ruɓanya maka kuɗin nan so biyu. Ma'ana za a yi maka double. In na sa 1,000 za ta zama 2,000. Sannan kuma extra ɗin da aka ƙara mun za ka yi wajen kwana 3 kana more wannan kuɗin. Na san yadda muke da kiraye kiraye, kai ɗan kasuwa ne ko na abu, za ka iya cinye wannan extra ɗin. Bayan wani kwana 3 kin ga sai in ƙara, maimakon kashe 6,000 sai in kashe kila ko 3,000 ko 2,000, shikenan ya ishe ni abin da zan
Kuma baka sani ba, a ɓangaren data kuwa za ka iya siyan data ta wannan Smart Cash ɗin. Sannan kuma a abu a data na farko, kamar idan 1 gig kenan, za ka siye shi a 200 kacal. Sannan in 2 gig ne za ka siye shi a 300. Idan 3 ne za ka siye shi a 500. Kuma sannan a ruɓanya maka kaso 20 a cikin kaso 100.
Wannan kamar an maka wani ragi ne ko kuma wani ƙari ne 20% akan abin da ya kamata a ce ka sani. Bugu da ka samu, bugu da ƙari, duk waɗannan abubuwan idan ka yi a kowace rana kana iya samun ƙarin 1,000 wacce za ka yi amfani da ita wajen kira. Wannan dama ce da bai kamata a ce kowa ya barta ba.
Kai, gaskiya wannan garaɓasan zan iya cewa Daɗin yayi yawa.
Daɗin yayi yawa ko? Daɗi baya yawa ai.
Gaskiya ne. Masu kallo, za mu je zango na gaba, zangon nan na faɗi ra'ayinka.
Tsaro abu ne da ke da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu. Dalilin da yasa aka ware wasu daga cikin ma'aikata domin su kula da dukiya da rayukanmu, musamman ma ɗan sanda. Sai dai kamar da muka sani, ɗan sanda ana ce da shi abokin kowa, amma a halin yanzu ɗan sanda abokin kowa ne? Yaya mutane suke ganin ɗan sanda ma tukunna? Sai ku biyo ni.
Ke ɗan sanda gaskiya a zahirance ba wanda yake ba da gudunmuwa da taimako a kurkusa irinsa da sauran kuma jami'an gari. Kin san su jami'an gari sai sun gaya musu sannan su kuma su ɗau action a kai.
A ɗan sanda ma'aikaci ne da gwamnati ta ɗauka, ta horar da shi, ta kuma ba shi kayan aiki na ya je ya tabbatar da tsaron dukiya da rayukan jama'a na wannan jiha.
Eh to, ɗan sanda shi a ƙa'idar aiki ɗan sanda abokin kowa ne. Kuma kamata ya ce duk wanda ya ga ɗan sanda kamata ya ce ya samu nutsuwa.
A ɗan sanda abokin kowa ne, mu kullum muna cikin mu'amala da su. Kuma muna da abokai 'yan sanda, muna da 'yan uwa 'yan sanda. To saboda haka duk inda muka gansu muna girmama aikinsu.
Muna haura wasu ƙasashen waje kamar Turai. Mun gani da yake su can akwai abubuwa da ya shafi aiki da na'ura, technology. Ba yawan 'yan sanda ba ne yake tabbatar da tsaro a wuri. Kyamarorin nan da suke a wurare da wasu abubuwa na zamani sukan taimaka. A wasu lokacin za ka ga 'yan sanda a wannan irin wannan wuraren idan suka yi aiki awa 24, awa 1 za su je su huta. Amma mu fa namu ba haka ba ne. Kullum kawai in ka ga dama ka zauna a ofis har ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 8 kafin ma ka zo ofis wasu suna jiran ka. Kana shigowa ofis aiki ne, wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya fita. Ba Asabar, ba Lahadi, ba hutu.
Gaskiya ɗan sanda yana yin aikinsa, wasu daga ciki kuma suna ɓatawa. Ɗaya daga cikin ayyukansa shine yanzu misali an ƙwace ma waya ko an ma wani abu, in a ce ba ɗan sanda ba ta yadda za ka bi a bi ma ka dinga, tunda yanzu akwai a cikin wasu 'yan sanda za ka je zuwa kai kwalin wayarka a bi ma a tracking kuma a bi ma haƙƙinka a karɓo ma ita. To kin ga wannan advantage ne ko mu ce aikin su ne wannan.
Domin duk abin da yi rintsi na ga ɗan sanda na san hankali na ya kwanta, saboda ni mutum ne ɗan kasuwa. Duk lokacin da aka ce ba mai kula da kai akwai matsala a rayuwa.
Zan iya cewa ɗan sanda abokin kowa ne, ta wani fannin ba abokin kowa ba ne. Kamar abin zai iya tafiya kaso 50-50. Akwai mutane kaso 50 'yan sanda mutanen kirki, akwai kaso 50 mutanen banza. To duk yanda mu'amala ta haɗa ka, in Allah ya sa ka haɗu da mutanen kirki, za ka gane cewa 'yan sanda a ƙasar nan suna aikin su. In kuma ka samu mutanen banza, ta nan za ka gane cewa 'yan sanda sun gurɓace.
A mutanen gari su suke ɓata harkar har su zo su zaba wa ma'aikaci da wannan magana, domin su suke fara tuntuɓar, to ranka daɗe, kai mun ji daɗi ka kyautata mana, ga ɗan na goro, sai ka bashi.
Idan ya lasa ya ji daɗi, gobe wani ma ya zo, idan zai tafi bai bashin ba, zai ce, "Ah, malam, haka za ka tafi?" Kaga roƙo ya shigo a ciki. Doka ai ita shari'a abin da ta ce ma, da mai bayarwa da mai karɓa duk mai laifi ne, laifin ku ɗaya.
Hanyoyi shine daga lidoji ne. In lidoji daga manya ana kula, to ba za a samu wani matsala daga wajen ƙarami ba. Ko da yaushe za su zo ayyukan da suke yi ana monitoring, to ba za a samu matsala ba.
To gyaran da ya kamata a ce sun yi, kamata a ce sun fito da hanyoyin da ya kamata a ce mutum ma da kansa zai je same su. Mai laifi misali zai je same su da kansa, wanda ma ba shi da laifi idan ya gansu ba zai tsorata ba. To gyaran da ya kamata a ce sun yi kenan, sannan su rage karɓar cin hanci da rashawa.
Kamata ya a ce idan mutum ya zo da ƙorafi police station, to ya kamata a tsaya a saurare shi, a ba shi ɗan sanda domin wajen aje a karɓa wannan bawan Allah da ya kawo ƙorafi haƙƙinsa. Wannan shine abin da ya kamata a gyara.
Domin Allah, yanzu a gyara ma ɗan sanda salary, za a yi going far beyond abin da ake tunani. Saboda ɗan sanda ne, nurse kawai ta yi shi albashi, wanda yanda kake tunanin nurse za ta iya cutar rayuwa, haka ɗan sanda ke cutar rayuwa. So in za mu samu gwamnati ta yi considering cewa ɗan sanda yana buƙatar ƙarin albashi, kamar recruit, a ce recruit na ɗaukar misalin 100,000, ba zan tunanin recruit zai tsaya kan titi ba yana tsaya an san ₦10, zai ci mutuncin ka ne in ka karya doka.
Duk inda ya ga ɗan sanda yana da daraja a idon jama'a har yanzu. Aikinsu shi bai lalace kamar sauran ayyuka ba. Har yanzu suna da daraja, saboda haka su riƙe aikinsu yadda ya kamata.
Jama'a, kada ku kuskura ku bayar don kawai kuna neman wata hidima, ba daidai ba ne. Kuma kamar ni nan cikin hurumina, don zan yi magana a kan kaina ne, ko farkon jawabi na lokacin da na zo na karɓi aiki a nan na faɗa, na ja kunnen 'yan sanda na daga neman na goro a hannun kowaye. Kuma na yi kiraye-kiraye ba ɗaya ba biyu ba a kafafen labaru da cewa duk lokacin da wani ɗan sanda na ya tsaya, in dai a nan jihar Kano a ƙarƙashin zamana har in tashi, in dai ɗan sanda ya jajirce ya tsaya ya ce shi ba zai ba da beli ba sai ka ba shi kuɗi, to Allah a yi ƙoƙari a sanar da ni. Idan aka sanar da ni, za a san wane mataki nake na ɗauka, domin shi wannan ɗan sandan gaskiya ba zai tsira a hannuna ba. Kuma su 'yan sandan sun sani. Kuma kuma yanzu da kuka zo wannan interview, ina ba ku wannan kirarin, ku ci gaba da wayarwa da mutane kai. Idan ɗan sanda ya matsa muku cewa sai ya karɓi kuɗi a hannunku da sunan cin hanci, lambobinmu kullum muka yi sanarwa muna ba da su a sake, a kira a faɗa, a faɗi sunan police station ɗin. Za mu bi shi wannan ɗan sandan, za mu kama shi. Mutane za su ɗauka da gaske, don ni abin da nake faɗa da gaske nake. Kada a ji nauyi a ce a kai ɗan sanda ne kawai don ya ce kawai ka kira kai, in kana zuwa ma zai kama ka. Da Allah a gwada ni, a gwada ni da tabbacin ɗan sandan ya karɓi kuɗi ko yana son ya karɓi kuɗi a hannunka, a zo a gani.
Har yanzu dai ɗan sanda na da kima da daraja a idon mutane. Sai dai kamar da mutane suka bayyana, ya kamata a ce an musu gyararraki a fannoni da dama domin su aiwatar da aikinsu na kare ɗan adam da kuma lafiyarsa. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To ko shakka babu ɗan sanda abokin kowa ne, sai dai wanda baya son zama abokin ɗan sanda da kuma ɗaiɗaikun 'yan sandan da suke ba abokansu tsoro. Muna kyautata zaton tsarin shugabancin 'yan sanda na Najeriya yanzu ya fara ɗaukan matakan saita abotarsu da mutanen ƙasa. So tari akan faɗi irin wannan. So tari kuma idan wani ya maka barazana, in ka bi diddigi, kin san abin da ke da mutane, in ka zama mara gaskiya dama za ka zama kana jin tsoron hukuma.
Sosai.
Amma idan ka take gaskiya, misali ka san Na yi kwana 10 a gida ban fita ba.
hanyar su ma take ba za ka bi ba.
Duk abubuwan da aka yi aka ce ana tuhumar mutane, sai ka zo a kwankwasa ƙofa ka ce hukumar 'yan sanda suna sallama ne, sai tunanin kila wani bayani zan yi ko kuma na zama wani jarumi, amma ba zan yi tunanin na yi laifi ba.
Laifi ba,
So babu zancen in ce zan ba da cin hanci, babu zancen in ce zan ji tsoro. A kuma bai kamata a ce ma mutane da sun ganka tare da ɗan sanda su ringa tunanin tawana kuma me yi. A kamata a ce in ganka ɗan sanda kila a ce wani taimako kake musu ko wani abu. Amma idan ya zama cewa duk abin da ya shafi karaɓi ɗan sanda ya zama Ana maka kallon wani tabo ne. To gaskiya abu ne da ya kamata a ce mun canza shi. Kamata a ce ɗan sandan ya zama abokinka da kake ƙauna, kuma ya zama mai kawo maka gudunmawa da agaji a duk lokacin da kake cikin yanayi na matsi.
Wato Muhammad, wannan yana tuna min da akwai lokacin da na hau keke napep, muna doso gurin 'yan sanda suka ce a'a, gaskiya juyawa zan yi, sai da suka ƙara juyawa suka bi ta wani hanya.
Kun biyo ɓarauniyar hanya kenan.
irin wannan Kaga ne. To ni dai ban san me yasa ba, amma irin wannan ya kamata a ce an cire shi a cikin rai.
Kwarai da gaske.
Allah dai ya samu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, duka duka da wannan zangon na faɗi ra'ayinka muka kawo ƙarshen zangon shirye-shiryenmu na wannan rana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu ɗauke da wani sababbin shirin da za mu kawo muku.
Kada ku manta, kamar yadda muka fara bayani a farko da tsakiyar shirin, akwai tsarin nan na Smart Cash daga kamfanin sadarwa na Airtel, wanda zuwa yanzu mun riga mun tsakuro muku irin roman da ke cikin wannan tsari, da fatan kila kowa zai yi tunanin buɗe wannan asusu na Smart Cash. Abu ne wanda yake da sauƙin buɗewa, sannan yana da daɗin mu'amala. Kamfanin na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda ya zo muku a halin yanzu. A madadin abokan aiki na bayan fage da kuma mu da muka gabatar, muke ban kwana da ku a halin yanzu. Ku huta lafiya.
Ma'assalam.
Ma'assalam. Yawwa. Thank you. Eh, mun gama wannan.